To ana magana ne kar kai sallar nafila in liman yana huɗu ba. Amma yanzu mutum yana zuwa masallaci dan ma ya nuna an shayar da shi jahilci, kawai sai ya tashi Allahu wa ya kabbarta, wai liman yana sallah yana huɗu ba, sai ya tashi ai ya ga wani hadisi da aka ce ai. To ƙwayar hadisin ba haka take nufi ba, ga ma'anar malamai sun tace sun fitan maka da ita. Wala ya ba'adu zalikal Imam, amma liman ba ya shigo masallaci kafin a tada sallah ya ce bara ya nafila ba. Kafin a kira sallah ai yana shigowa masallaci bara ya ba, sai dai in mutane ba su gama taruwa ba, ko lokacin da aka sa na ka'idar sallar ba ta yi ba, ko mutane ba za su ga cewa ga shi kamar dai masallatan zamani da ake, ko ga wajen shigowar liman zai dan tsaya ya kintsa inda ɗan ruwa ma liman ya sha alwalarsa ta warware ya tsaya ya ɗaura. To wannan ba laifi, liman ya iya yi. Amma irin masallaci kana shigowa ka hau mumbari, to baya halatta. Liman yana zuwa kawai mumbari yake so ya hau. Kana hango liman huɗu ba sallar nafila ta ƙare. In an fara sallar huɗu ba, in an fara huɗu ba nafila ta ƙare, domin ita huɗu ba ita ma sallah ce. An rage sallar azahar ne dan wannan huɗu ba. To ana sallah kuma ana sallah? Da Allah an fahimta, akwai hikimomi da yawa, in an duba littattafan fiqh za a ga ma'anonin.
وليرقى المنبر.
Kama ya dakhulu, kawai liman yana shigowa masallaci ya hau minbari, ko kuma kowa ya gum ya saurari liman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce cewa yayi wanda yayi magana liman yana huɗuba, mai annabi ce ba shi da sallar juma'a. Wanda ko yayi wasa da hannu, ya motsa hannunsa yana sallar liman yana huɗuba, faqad ne faqad laga, yayi wasa yayi wargi. Wa man laga, wanda ko yayi wargi, annabi ya ce ne fala juma'a ta lahu, ba shi ba da juma'a. To kai sai ka tashi ba motsa hannu kai ba, gabar ka motsa Allahu. Amma cewa wanda ya motsa hannu yayi wasa da hannu bai da yayi wargi, wanda yayi wargi bai da juma'a. Kai kuma ka tashi ba kana sallah, kai miƙe, kai ruku'u, kai magana, kai kaza, kai kaza, bayan annabi ya hana. Ku ji tsoron Allah, ku zama tsoron mutane akan wannan, dan kawai ku saba da mutane, kawai dan a saba da musulmi, kawai sai a ɗora wannan. Wallahi kawai dan a saba wa musulmi ne kawai. Ga yadda addinin musulunci yake, dan a saba wata fahimta, wani hadisi da wani ya riko, kawai sai ce dole sai mutane sun aiki da shi, sai a ɗora mutane akan wannan gurguwar abu. Ko duk kuna rusa wa mutane addininsu, kuna rusa wa mutane ibadarsu. Kana nufin Imam Malik bai san fiqhun ba ne ba? Ko Abu?